Ka ji ba? Don haka irin wannan soyayyar wajiba ce. Shi isa duk abin da zai janyo mutane zuwa ga soyayyar shugaba sai ga ana son sa. Duk abin da zai sa soyayyar nan ta yi sako-sako kuma to haramun ne, nisan tashi ake yi. Daga ciki abin da yake wajibi wajibi fardu ainin akan kowa shine girmama janabi na sayyidina Rasulullahi, mutukar girmamawa, mutukar girmamawa da girmamawa da yin ladabi. Daga cikin abin da yake wajibi, wajibin akan kowa fardu ainin shine girmama janabi na sayyidina Rasulullahi, girmamawa ko ta kai mutuƙa, da kuma girmama duk abin da ya rabu janabi na sayyidina Rasulullahi, da kuma yin ladabi a ga janabi na sayyidina Rasulullahi. Wannan wajibi ne, wajibi ne, wajibi ne, fardu ainin ne akan kowa. Shi yasa a cikin Alqur'ani Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ce mana litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya ce ku imani da Allah da manzansa, wa tu'azziruhu ya ce kuma ku girmama shi, wa tuwaqqiruhu ku ji nauyinsa. Ga tauƙiri, ga ta'aziri, ga girmama shi, ga jin nauyinsa. Bacin soyayya kuma ka san soyayya ce fa take janyo irin wa'annan, ga girmamawa, ga jin nauyinsa, ga jin nauyinsa, ga girmamawa, duk sai ka haɗa wa shugaba wannan. Shi yasa idan ka duba za ga aikin sahabbai ne wannan.